Me yasa Shehu Ibrahim ya fara abal kalbu? Ne ma na yi tambaya. To ga dalili, ka lissafa harafin da yake cikin abal kalbu, iya wannan kalma kawai. Abal kalbu, a ɗaya, ba biyu, aliful mamdud ko alubaki ko aluja ɗaya, kaga harafi uku kenan. Alƙalbu shida, in ka haɗa shida da alƙalbu biyar, in ka haɗa da al ga biyu ga kuma uku, ya zama guda takwas kenan. A bal kalbu. Ka ɗauki littafin ka dora ko ka rubuta da biro ka ga, ka lissafa harafi ƙwaya takwas ne. Abin da ya sa Shehu Ibrahim ya kawo a bal kalbu da harafi takwas, yana tawassali ne da manzon Allah akan duk wanda ya ɗauki wannan littafi zai fara karatu da niyyar yaban manzon Allah da yaba wa manzon Allah, Allah ya buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. Kaji sirrin farko? Ya fita ko bai fita ba a wurinka? Harafi guda takwas ne, niyya za ka yi. Kuma Shehu Ibrahim ya riga ya yi niyyar duk wanda ya gaya wa Allah, duk wanda ya ɗauki wannan littafi da niyyar zai yabe manzon Allah, ya masa yabo, ya masa salati a cikin abubuwan da suke ciki na sira, to Allah ka buɗe masa ƙofofin aljanna ƙwaya takwas, ya shiga ko ka shigar da shi duk inda ya kamata ka shigar da shi na masu son annabi da masu yaban manzon Allah. Ka ji ɗaya, ka riƙe wannan.